Na'budu, kai kaɗai muke bautawa, saboda bauta ba mutum ɗaya yake yin ta ba, bal ba ma mutane ne kaɗai suke bauta ba. Lokacin da ka fara taka, lokacin wani ya gama tasa. Lokacin da ka gaji zaka kwanta, lokacin wani ya tashi zai ɗora. Duniya ba ta taɓa zama ba a yi wa Allah bauta a cikinta. An gane ko? Kullum bayi cikin bauta suke ga Allah. To shi yasa dan tawaru'u, kuma bautarka bata kai ta wani ba. In an haɗa abin da kake yi da abin da wani yake, kai kamar wasa ma kake yi. Yanzu idan ka haɗa bautar duk mai bauta da bautar mala'ika, akwai haɗi? Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Wallazina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihuna lahu wa lahu yasjudun. Da haka su mala'iku ba sa gajiya, ba sa sarewa, ba sa sikewa, ba sa jin yunwa, ba sa bacci, kullun cikin bauta suke. To ko kai waye ka haɗa bautarka da tasu, zaka ga kai ba kowa ba ne. To shi yasa malamai suka ce a cikin kalmar iyaka na'budu da kuma nasta'inu akwai tawaru'u. Domin idan mutum ya ce kai kaɗai nake bautawa, to kalmar nake bautawa ɗin nan shedan na iya amfani da ita ya sa masa girman kai, ya sa masa jin cewa ai shi ma ba dama ne, ashe ma wane ma mai bauta ne. To a'a, sai ka shiga rububi, kai kaɗai muke bautawa, domin a ciki akwai annabawa, akwai manzanni, akwai mala'iku, akwai salihan bayi, akwai daidai da kai, akwai ƙasa da kai, akwai sa'anka. To kaga ko ba komai ka shiga rububi cikin hakan, ko taka bata isa a saurare ka ba, ta wani tasa a kalle ka, ka ci albarkacin wani, ko ba haka ba? To sannan ihdinas siratal mustaqim, yanzu kamar bawa ya samu iso da Allah, da haka yanzu yana gabatar da bukatarsa. Allah ka shiryar da mu as-siratal mustaqima, tafarki wanda yake madaidaici miƙaƙe. To wanne ne tafarki madaidaici miƙaƙe? Shine tafarkin annabawa, tafarkin manzanni, tafarkin salihan bayi, shine kuma ɗungurungum addinin musulunci. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin, sai ce dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Daka addini miƙaƙe ko tafarki miƙaƙe shine addinin musulunci, addinin Annabi Ibrahim, addinin annabawa, addinin shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To cewa Allah ka shiryar da ni tafarki miƙaƙe ba yana nufin kai ɓatacce ba ne ba fa. Domin kada wani ya ce, a to me ya kawo maganar Allah ka shiryar da ni tafarki ba ka da ita ba? A'a, Allah ya ƙara ma shiriya kuma ya tabbatar da kai yana karanta ta, ihdinas siratal mustaqim, har annabi yana karantawa. To amma ba ana nufin cewa ai annabi ba shiryayye ba ne, a'a, abin nufi yana neman Allah ya ƙara masa shiriya akan wacce yake akanta, wanda ita daman shiriya kuma tana ƙaruwa, kamar yadda kuma wani lokaci tana raguwa. Wani lokaci kai da kanka zaka ji imanin ka ya ɗaga, wani lokaci kai da kanka ba sai an gaya maka ba zaka ji alamar imanin ka fa yayi baya. Shi yasa Allah ya ce wallazina hatadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Bayin da suka shirya sai Allah ya ƙara musu shirya, sai ya ba su tsoron Allah su a hannunsu, ya zama sun fi ƙarfin zuciyarsu, suna iya ɗaukan mataki a karan kansu, zuciya ba ta iya fin ƙarfinsu. Wa yazidu Allahu allazina hatadaw huda, waɗanda duk suka shiryu Allah ya yi alkawarin zai ƙara musu shirya. To da haka Allah yana ƙara shirya, da haka ake roƙon ya shiryar da mu. Ubangiji ka shiryar da mu. Yana daga cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a sallar dare, idan zai fara sallah bayan yayi kabbara harama, yakan ce Allahumma rabba jibra'ila wa mika'ila wa Israfil, fatir as-samawati wal ardi, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi iznik, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Ya Allah, ubangijin Jibrilu, ubangijin Mika'ilu, ubangijin Israfilu, makagin sammai da ƙasai, masanin abin da yake fili da abin da yake ɓoye, kai ne kake hukunci tsakanin bayinka cikin abin da suke saɓani. Ka shiryar da ni cikin abin da aka yi saɓani da izininka, ka nuna min daidai, ka nuna min gaskiya, domin kai kana shiryar da wanda kake so zuwa ga tafarki madaidaici. To da haka kaga bawa ba zai kai wani matsayin da zai rinka jin cewa ya fi ƙarfin ya roƙi shirya ba, domin in dai baka kai annabi ba, to baka fi ƙarfin a ce Allah ya shiryar da kai ba. In dai baka kai manzo ba, baka fi ƙarfin a ce Allah ya shiryar da kai ba, domin annabawa da manzanni duk da matsayinsu suna neman shirya a wajen Allah subhanahu wata'ala. Da haka ihdinas siratal mustaqim. To sannan malamai suka ce shirya iri biyu ce.
Akwai hidayatul irshadi wal bayan, sannan kuma akwai hidayatul tawfiq. Hidayatul irshadi wal bayan shine ai maka bayanin gaskiya dan ka gane ta, wannan ma shiriya ce. To amma akwai kuma a kimsa maka jin ka karɓi shiriyar kai aiki da ita, wannan ma kuma zaman kansa yake. Annabawa suna bayanin shiriya dan a gane, an gane ko? Masu wa'azi suna bayanin shiriya dan a gane. Shi yasa Allah ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Mun sanya cikin Banu Isra'ilawa a'immatan, shugabanni, yahduna bi amrina, da suke shiryar da mutane da umarninmu, lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri akan tafarkin Allah, wa kanu bi ayatina yuqinuna, kuma sun kasance suna sakankancewa da ayoyinmu. Irin wannan shiriyar ita Allah ya tabbatarwa da annabi, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryewa zuwa ga tafarki madaidaici. To amma shiriyar a kimsawa mutum imani, imanin ya shiga zuciyarsa ya gamsu ya yadda, to wannan ba mai yi a duniya sai Allah. Ko annabawa ba sa iya wannan shiriyar. Shine Allah ya ce da annabi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kai baka shiryar da wanda kake so, Allah ne yake shiryar da wanda yake so, kuma shi yafi sanin wanda suka dace da shiriya. Da haka za a iya gaya maka gaskiya, kowa ma zai iya faɗa maka, kuma ka gane gaskiya ce, amma a sa ka ka karɓa, wannan kuma sai Allah. Shi yasa da yawa daga cikin mutane sun ga gaskiya sun santa, amma sun ƙi su karɓe ta, saboda Allah bai datar da su zuwa ga su karɓe ta ba, bai nufe su da shiryu ba. Da yawa zaka ji wanda ba musulmi ba yana yaban waɗansu abubuwa na musulunci, amma ya kasa yi saboda Allah bai nufe shi da yayi ba. To da haka kalmar shiriya tana da harshen damo, tana da ma'anoni guda biyu. Akwai hidayatul irshadi wal bayan, shiriya da ma'anar bayyanar da dalilai da fito da su fili a gane. Wannan aikin annabawa ne, manzanni da kuma sauran masu wa'azi. Amma shiriya da ma'anar gaman katar, a sa mutum ya yi imani ya karɓa ya yi aiki da shi, to wannan babu mai yi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ihdinas siratal mustaqim. Idan mutum ya ce ihdinas siratal mustaqim, a nan ma Allah yana cewa hadhihi li abdi wa li abdi ma sa'ala. Wannan dama ce da bawa na yake da ita, kuma na yi alkawari duk abin da bawa ya roƙa zan bashi. Da haka lokacin da kake karanta Fatiha ka rinka hakaito wannan ma'anar, kana magana ne Allah yana amsa maka, kai ga abin da kake cewa, shi kuma ga abin da yake ce maka. Siratal ladhina an'amta alaihim. To wanne ne as-siratal mustaqima? Sai Allah ya bayani da kansa, ya ce siratal ladhina an'amta alaihim shine tafarkin wanda Allah ya ni'ima gare su. To su waye wanda Allah ya musu ni'ima? Anan Allah bai faɗa ba, amma a cikin ayat suratul Nisa Allah ya faɗi wanda ya wa ni'ima. Ubangiji ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Ubangiji ya ce duk wanda yayi wa Allah da'a, yayi wa manzan Allah da'a, to wannan yana cikin waɗanda Allah ya musu ni'ima, wanda ake neman tafarki irin nasu. To sai Allah ya ce minan nabiyina, wanda su ne annabawa, was-siddiqina da siddiqai, was-salihina da salihai, wash-shuhada'i da shahidai, wa hasuna ula'ika rafiqan. Wannan tawagar abokai ta yi kyau. A ce cikin group akwai annabawa, cikin group akwai siddiqai irin su Sayyidina Abubakar, cikin group akwai shahidai irin su Umar da Uthmanu da Ali, wasalihina akwai sauran nagargarin bayi. Ya wannan group din ya tara dukkan wani alkhairi. Shine Allah ya ce zalikal fadlu min Allah, wannan kan falala ce daga Allah. Ka zama annabi falalar Allah ce, ka zama siddiqi falalar Allah ce, ka zama shahidi falalar Allah ce, ka zama salihin bawa, wannan falalar Allah ce. To da haka wannan su ne wanda kake roƙon Allah ya shiryar da kai tafarki irin nasu, kuma in an tashi alkiyama Allah ya haɗa ka maƙautaka da su. To a nan malamai suka ce cewa allazina an'amta alaihim, wanda Allah madaukakin sarki ya musu ni'ima, kuma wanda an yi fashin bakin suwaye, annabawa ne da siddiƙai. Na farko ana so a nuna maka matsayi ne da matsayi a musulunci. Shi musulunci ba kara zuba ake zaune ba, akwai na gaba, akwai babba. Shi yasa ahir wani musulmi ya fito ya ce ba babba, a'a, Bahaushe ya ce ko a gidan giya akwai babba, ballantana a matsayinka na musulmi. Duk musulmi ya san akwai na gaba, akwai babba.
Domin ya san na farko Allah, sai kuma wa manzan Allah, sai kuma sahabbai, sai kuma sauran waɗanda suka biyo. Ashe kenan dai akwai babba, ba kara zuba ake ba. To shine Allah ya nuna mana waɗanda suka fi kowa daraja cikin bayin Allah, annabiyin, sai Allah ya fara faɗar su, annabawa. A nan har manzanni sun shiga. To sannan sai Allah ya ce was siddiqini, siddiqai, siddiqai irin su sayyidina Abubakar. Abubakar Siddiq ne. Idan aka ce Siddiq ana nufin mai yawan gaskatawa, wanda shi gaskatawarsa ta ɗari ta sauran mutane. Ka gane akwai sadiqu, akwai siddiqu. An gane ko? As-sadiqu mai gaskatawa, as-siddiqu mai yawan gaskatawa. Shi sayyidina Abubakar ya fi ƙarfin ka ce mai gaskatawa, mai yawan gaskatawa, domin duk wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, Abubakar ya fi kowa yadda da wannan abin, ya fi kowa gaskata shi. Kuma su siddiƙai ba mutum ɗaya ba ne, ana samun ire-irensu da yawa. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce ula'ika humus siddiquna wash-shuhada'u inda rabbihim. Ire-iren waɗannan su ne siddiƙai, sai Allah ya kawo shi da sigar jam'i, kaga ba ɗaya ba ne kenan, suna da yawa. Sannan a siddiƙai ana samun maza, ana samun mata. Abubakar namiji ne, akwai kuma mata irin na Maryamu. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa. Da haka ana samun maza, ana samun mata. Shi yasa wasu malamai suka ce wannan ayar kadai ta isa ta nuna maka, ta raba maka gaddama cewa bayan annabi ba wanda ya cancanta ya zama halifa sai wa? Sai Abubakar. Domin mai matsayin siddiqi shi yake bin mai matsayin mai annabi. Domin da Allah ya ce ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, sai ya ce me? Was siddiqin. Imam al-Qurtubi ya ce waɗanda suke musun shugabanci da halifancin sayyidina Abubakar, da wannan ayar kadai za su karanta su fahimta, da ta raba musu gaddama. Domin an ce bayan annabi sai siddiqi, kuma ko mun kiyayya da kyashi da kake wa Abubakar, ka san ba wanda ya kai shi amsa sunan siddiqi a cikin me wannan al'umma, domin shine wanda ya kaurin suna da wannan, duk da ba ana nufin shi kadai ba ne, amma dai shine wanda sunan ya zama ma kamar lakabinsa. Yanzu da an ce sunanka Abubakar, wani sai ya ce da kai Siddiq, sai ka ɗauka kalmar Siddiq kamar tagwai ce ta sunan Abubakar, sifa ce, ba duk Abubakar ne Siddiqu ba, amma dai shi Abubakar ɗin annabi Siddiqu ne. Ina fatan fahimci wannan. To sannan da wannan wasu malamai suka ce kenan ma ashe mata duk lamirin da aka yi magana da maza a cikinsa mata suna iya shiga, domin Allah ya ce wasu siddiƙina da siddiƙai, kuma mun ce siddiƙan nan akwai mata a ciki, gana na Maryamu ita ma siddiƙiya ce. Ashe kenan wasu matan suna iya fin wasu maza, duk da waɗansu malamai sun yi ja game da wannan. To amma dai mu sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana matsayi matsayi ne a addinin musulunci ƙarƙashin wannan aya. Annabawa ke gaba, sai siddiƙai, to sannan sai ce wa shuhada, sai kuma shahidai. Kaga Abubakar siddiƙi ne, Abubakar ba mutuwar shahada ya ba, amma yana da matsayi na as-siddiq. To amma Umar da Uthmanu da Ali duk mutuwar shahada suka yi. Da haka kaga su shuhada'u ne, matsayinsu bai kai na siddiqu ba. Shi yasa ko a jerin ma da Allah ya tafi da annabi sai ya mai da Abubakar, da ya tafi da Abubakar sai ya mai da Umar, da ya tafi da Umar sai ya mai da Uthman, da ya tafi da Uthman sai ya mai da Ali. Domin su ukun nan na ƙarshe duk shuhada'u ne, tare da fifikon da ke tsakaninsu, amma dukkaninsu siddiqu ya sha gabansu. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin Bukhari, wata rana annabi ya hau dutsen Uhudu da shi da Abubakar da Umar da Uthman. Dutsen Uhudu saboda farin ciki sai ya hau girgizawa saboda murna, yau ga annabi ya hau kansa, ga irin Abubakar, ga Umar, ga Uthman. Sai annabi ya ce da shi uthbut ya Uhud, kai Uhud da na girgizawa, shiga taitayinka, natsu, inna ma alaika nabi, ka sani annabi ne a kanka, wa Siddiq da siddiqi Abubakar kenan, wa shahidani da shahidai guda biyu, Umar da Uthmanu kenan. Da haka dai wannan yake nuna mana a musulunci akwai tsarin girma girma, na gaba na gaba, babba babba. Duk wanda ya zo ya ce ba babba, to yana nufin ba annabawa kenan, wal iyazu billah, ba siddiƙai kenan, ba shahidai kenan, ba salihan bayi kenan, wanda kuma wannan ƙarya ne. Kuma kai ka sani, ko da gani da ido ka san wani ya fi ka, ba sai an gaya maka ba. Da haka wannan yana daga cikin wahayi na shaidan da yake mana a yau, nuna mana cewa ba babba, kowa babban kansa ne. To duk mutumin da ya ce shi babban kansa ne, abin tambaya kenan, ya girma ubansa? In dai ka yadda haifarka aka yi, ashe kana da babba, tunda kana da uba.
Mai uba ko ya ce ba babba? Ai bai kamata ya ce ba babba ba. Kana da wa, mewa ya ce ba babba? Kana da malami in kayi karatu, mai malami ya ce ba babba? A masallaci a unguwarku kana sallar jam'i, ba ka da liman, mai liman ya ce ba babba? Kai ka sani akwai abin da zai taso maka, kai baka isa kai wa kanka da kanka maganinsa ba, sai ka tafi gaba. To kuma ka ce baka da babba? Da haka ya ƴan uwa, wannan kalmomi ba su dace ba, bai kamata a rinka jin su daga bakin musulmi ba cewa wai ba babba ba babba. A'a, a musulunci akwai babba. Bahaushe ya ce ko a gidan giya ma akwai babba, wajen mahaukata kenan, to ina kuma ga wajen masu hankali. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ghairil maghdubi alaihim, Allah kar ka shiryar da mu tafarkin wanda kai fushi da su. Suwaye wanda Allah ya fushi da su? Malamai suka ce su ne Yahudawa. Yahudawa Allah ya yi fushi da su. Me yasa ya yi fushi da su? Shin ya yi fushi da su ne saboda sunansu Yahudawa? A'a, Allah baya fushi da kai dan wata sifa taka ko dan wani suna naka ko dan wata halitta taka. A'a, yana yin fushi da kai ne dan aikinka. Idan aikinka ya zama mummuna, sai Allah ya fushi da kai. Ubangiji ya faɗi fushin da ya da Yahudawa da dalilan da ya sa ya fushi da su. In ka karanci dalilan zaka gane muyagun ayyukansu ne. Fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyah yuharrifuna al-kalima an mawadhihi wa nasu hazzan mimma dhukkiru bihi. A ƙarshe Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin walil kafirin azabun alim ko muhin. Ubangiji ya ce sai suka dawo da fushi akan fushi, lalle ku kafirai suna da azaba ta wulaƙanci. Da haka Allah ya yi fushi da Yahudawa ne saboda aikinsu. Duk wanda ya yi irin wannan aikin, ko da ba Yahude ba ne, shi ma fushin Allah zai iya shafarsa. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. A wata ayar la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum wa yahlifuna alal kadhibi wa hum ya'lamun. Kada ku biye wa mutanen da Allah ya fushi da su, domin kuma sai abin ya shafe ku. Malamai suka ce mafi fitowa fili na laifin da Yahudawa suka yi wa Allah ya fushi da su shine take sani, ga ilimi amma a ƙi yin aiki da shi. Wannan yana jawo Allah ya fushi da kai. Ko a yau kana da ilimi amma ka ƙi kai aiki da ilimin, sawa'an na addini ne ko na rayuwa, to Allah zai iya yin fushi da kai, musamman ma ilimin addini ka sani ka take sani, to wannan yana jawo Allah ya fushi da kai. Wannan shi ya ja Allah ya fushi da Yahudawa. To sannan Allah ya ce wala dallin, kuma ka ce Allah banda tafarkin batattu. To su waye batattu? Su ne Nasara, Kiristoci. Malamai suka ce Yahudawa Allah ya yi fushi da su, kuma duk wanda Allah ya fushi da shi ya bata. Nasara batattu ne, kuma duk wanda Allah ya batar sai da ya fushi da shi sannan ya batar da shi. To amma Allah ya raba musu sifofin guda biyu saboda kowanne ya fi ɗan uwansa ɗayar. Yahudawa sifar fushi ta fi bayyana a kansu sama da sifar ɓata. Nasara sifar ɓata ta fi bayyana a kansu sama da sifar fushi, tare da cewa akwai sifar fushin a tare da su. An gane ko? Saboda aikin da Yahudu suka yi ya fi dacewa da hukuncin fushi. Aikin da Nasara suka yi ya fi dacewa da hukuncin ɓata. To shi yasa sai Allah ya raba musu sunayen guda biyu, wa'ancan al-maghdubi alaihim, wannan kuma ad-dallin. Menene abin da Nasara suka yi Allah ya ce da su batattu? Su kuma shine aiki da jahilci. Duk mutumin da zai yi aiki da jahilci to zai kai ga bata. Da haka shi jahilci inda yake kai mai shi shine zuwa ga tashar bata, musamman jahilci na addini. Ka rinka yin abu da sunan addini amma baka da ilimi, to zaka wayi gari ka bata. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wataala yana zargin Nasara da bata, saboda su suna da son su bautawa Allah, amma matsalar su ba sa karatun addini. Shi yasa zaka ga ɗan ƙanƙanin abin da ya kamata a ce mutum ya sani, sai ka samu ƙatoton malami Kirista amma bai san shi ba. Yanzu da zaka tambayi Kirista Allah nawa ne, zai ce maka ɗaya ne, amma kuma zai ce uku ne a lokaci guda. Ta yaya uku za ta zama ɗaya? Ta yaya ɗaya zai zama uku? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ɗaya tana nan a ɗaya ta, uku tana nan a ukunta. In dai ka ce Allah ɗaya ne, to sai ka yarda sauran ba alloli ba ne. In kuwa ka ce Allah uku ne, to sai ka ƙaryata kanka akan cewa ɗaya ne. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ka roki Allah ya shiryar da kai tafarki miƙaƙƙe, addini tsayayye, tafarkin da ba na ɓatattu ba, ba kuma na wanda aka yi fushi da su ba.
Sheikhul Islam Ibn Al-Qayyim Al-Jawziya ya ce duk mutumin da ya ilimi ya take sani, to shi ma yana cikin maghdubi alaihim. Haka duk wanda kuma yake aiki da jahilci da sunan addini, shi kuma yana cikin waladdallin. To cikin al-maghdubi alaihim da ad-dallin akwai tsokaci zuwa ga tarihin magabata. Abin nufi, duk wanda ya karanta Fatiha ya fahimci kalmar maghdubi alaihim waladdallin, kamar kiransa ake zuwa ga ya karanta tarihi, ya san suwaye al-maghdubi alaihim, kuma me suka yi aka yi fushin da su, suwaye ad-dallin batattu, kuma me suka yi hakan ya haifar musu da bata. Da haka a lokaci guda Qur'ani yana kira zuwa ga karanta tarihi, domin karanta tarihi yana da amfani. A karatun tarihi kake sanin abin da magabata suka yi na daidai dan kai ma ka dora, kuma kake gano inda suka yi kurakurai dan ka roƙa musu gafara, kai kuma ka kauce. Wannan shine amfanin karanta tarihi. Shi yasa Allah ya ce inna fi zalika la ibratan liman yakhsha. Bayan Allah ya gama kawo kissar Annabi Musa da Fir'auna, sai ya ce a cikin wannan akwai abin lura ga mai tsoron Allah. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin labaransu akwai abin lura ga masu hankali. Ma kana hadisan yuftara, labarin magabata ba kirkirarren labari ba ne, a'a, labari ne na abin da ya faru zahiri. Walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi wa tafsil alkitabi la rayba fihi wa tafsil kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Da haka dai karanta tarihi yana da matuƙar amfani dan ka gane inda aka yi daidai ka dora, inda kuma aka yi kuskure dan ka guje masa. Idan mai karatu ya kai ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ana cewa amin. Amin ɗin nan ko ka faɗe ta da madda ga dukkanin ɓangarorinta guda biyu, a ɗin ka ja, min ɗin shi ma ka ja, ka ce amin, duk ana yi. Za kuma ka iya jan ɓangaren farko, na biyun ka taƙaice, ka ce amin. Za kuma ka iya taƙaice na farko, na biyun ka ja amin. An gane ko? Kalmar amin abin da take nufi shine Allahumma stujib, ya Allah ka amsa. Domin idan ka lura ƙarshe-ƙarshen suratul Fatiha roƙo ne kai, tun daga ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, wannan addu'a ce daka tana buƙatar yi wa Allah fadanci na cewa ya amsa. To daka malamai suka ce kalmar amin ma'anarta shine Allah ka amsa. An gane ko? Amma waɗansu malaman suka ce a amin wai suna ne daga cikin sunayen Allah al'azam masu girma, wanda idan aka roƙi Allah da shi yana amsawa. Da haka in ka ce amin, kana nufin ya mai amintarwa, ka amintar da ni, ka amsa min wannan abin da na roƙa, ka bani lamuni da kwanciyar hankali na dukkanin abin da nake jin tsoro. An gane ko? Kuma ya tabbata ana faɗarta a cikin karatun Fatiha na sallah da kuma na wajen sallah. Mana idan mutum yana karanta Fatiha a sallah ya zo wala dallin, zai ce amin. Haka nan in ma a wajen sallah ne ana karanta Fatiha, kai kake karantawa ko wani ne, in ya ce wala dallin, kai da shi duk za ku ce me? Amin. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalar faɗar amin a cikin hadisin Abu Huraira na Bukhari, ya ce iza ammana al-imamu fa aminu. Idan liman ya ce amin, kuma ku ce amin. Cewa idan liman ya ce amin ku ce amin, ba ana nufin ku jira shi ya gama faɗa sannan ku faɗa ba, ana nufin ku haɗa baki da shi ku faɗa tare. Sai annabi ya ce fa innahu man wafaqa ta'aminuhu ta'aminal mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda faɗar amin ɗinsa ta yi daidai da faɗar amin ɗin mala'iku, to duk zunubansa da suka gabata an yafe masa. Abinda wannan yake nunawa kenan, lokacin da liman ko mai karatu ya ce wala dallin, har mala'iku ma suna cewa me? Amin. Shi yasa Bahaushe ya ce akwai mala'iku ‘yan amin amin. Su waɗansu mala'iku ne Allah ya yi su a duniya, kawai neman mai addu'a suke su taya shi da amin amin. Shi yasa Nana Ummu Salama ta ce ranar da Abu Salama mijinta ya rasu, duk mutanen gida suka gurme da kuka, suna ta kuka, wasu suna yi wa kansu mugayen addu'o'i, na shiga uku, na lalace, na yi kaza, na yi kaza. Sai annabi ya shigo, sai annabi ya ce ku daina wa kanku miyagun addu'o'i, domin mala'iku suna nan suna cewa amin. Da haka in ka ce ka shiga uku ka lalace, mala'ika ya ce amin, shikenan sai ka shiga ukun ka lalace. Allah ya tsare. To sannan a wani hadisin na Abu Zar al-Ghifari cikin Sahih Muslim, annabi ya ce duk wanda yake yi wa ɗan uwansa addu'a ɗan uwan bai sani ba ta alheri, to Allah zai wakilta wani mala'ika a kansa, duk abin da ka roƙa masa sai ya ce amin wa laka bi mithlihi. Amin ma'ana Allah ya amsa, kai ma ya maka irin abin da kace ai masa.
Shi yasa da yawa daga cikin magabata suka ce mu ba mai wa kanmu addu'a, dabara muke yi, sai mu ta wa wasu, domin kai ka ne wa wani, kai kuma mala'ika ya ne maka. To wacce ce tafi garanti? Kaga ta mala'ikan. Yasa Bahaushe ya ce yi wa wani yi wa kai, hana wani hana kai. Da haka kana cewa Allah ba wa wani lafiya, kai kuma mala'ika yana cewa kai kuma Allah ya baka. Allah ba wa wani arziki, kai kuma mala'ika yana kai kuma Allah ya baka. Allah yi wa wani kaza kaza, kai kuma mala'ika yana Allah ya yi maka. To kaga wa yafi morewa? Kai ka fi morewa, ba ɗan uwanka ba, domin kai taka addu'ar ba garantin a amsa, ta mala'ika fa garanti ce za a amsa. To amma duk da haka wani dan son zuciya da keta ba zai ce Allah ya ba wa wani kuɗi ba, sai ya ce Allah ya bashi. So so ne son kai amma ya fi. To amma dai ka sani, yi wa wani yi wa kai, hana wani kuma hana kai. Da haka dai ana cewa amin bayan an gama karatun Fatiha, ko a cikin sallah ko ma a wajen sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya amsa mana dukkan abin da muka roƙa. Saboda lokaci za mu tsaya nan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.